Wannan bidiyo ya nuna zalunci ne, ya nuna cin mutunci, ya nuna rashin daraja mutane, sannan ya nuna cewa jami'an gwamnati a jihar Gombe nan suna ganin kamar su za su iya yin abin da suka ga dama su sha. Don haka dole ne a yi bincike, kuma wannan babbar magana ce da ya kamata a kai ta gaba.
Muka a Gombe kowa ya shaida mu a ko dukkan 'yan adawa da dukkan masu mabambantan ra'ayoyi suna gudanar da lamuransu ba tare da wata tsangwama daga wajen gwamnati ba. Wannan haka yake tafiya, haka gwamnatin Gombe take tafiyar da lamuranta, haka kuma mai girma gwamna ya ɗora mu a wannan turba. Kada a ci zarafin wani.
To, sunana Isa Sunusi, na aiki da Amnesty International.
To, Malam Isa Sunusi, kun fitar da sanarwa kan wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ya nuna wani mutum da aka bayyana a matsayin hadimin gwamnan Gombe yana dukan wani. Kamar me kuka gano a binciken da kuka yi?
To, binciken da muka yi ya gano cewa wannan bawan Allah sai da kafin ma a kai ga dukansa sai da ya 'yan kwanaki a hannun jami'an farin kaya, wato DSS, daga nan kuma duka ya biyo baya. To, abin da muka gano shine cin mutunci ne da cin fuska, kuma fargabar da muke da ita shine idan har ba a yi ɗau mataki an hukunta duk waɗanda suke da alaƙa da faruwar wannan abun ba, to mutane a jihar Gombe za su zama kamar bayi, ba za su iya yin magana ba, kuma ba za su iya yin suka wadda tsarin mulki da dokokin ƙasa da ƙasa suka ba su dama su yi ba. Dan mutum ya soki wani ko ya faɗi wata magana, idan har an ɗauka ya yi laifi ne, to kamata ya kai shi kotu, a je a yi shari'a, shari'a ta yanke masa hukunci, amma ba.
Dama shi nake son tambayar, kamar takamaimai me ake zargin shi mutumin yayi da har aka tsare shi ko kuma aka.
To, abin da muke ji shine wai yayi wata magana ne wadda yake su ba su ji daɗi ba ɓangaren gwamnati. Ni ban san me ne ya faɗa ba, domin abu mafi muhimmanci ba ma abin da ya faɗa ba ne, abin da aka yi masa shi ya kamata mu riƙa magana a kai. Mun sani akan cewa idan mutum ko ya soki wani ko ya gaya wani magana marar daɗi, kamata ya kai shi kotu. Amma ba a tura wani ƙato kawai ya masa dukan tsiya har yana nema ya jikkata shi ya fitar da shi daga hayyacinsa ba. Wannan bidiyo ya nuna zalunci ne, ya nuna cin mutunci, ya nuna rashin daraja mutane, sannan ya nuna cewa jami'an gwamnati a jihar Gombe nan suna ganin kamar su za su iya yin abin da suka ga dama su sha. Don haka dole ne a yi bincike, kuma wannan babbar magana ce da ya kamata a kai ta gaba. To, wannan abubuwa gaskiyar ka ne suna karuwa, kuma a jihohi suke karuwa, inda wasu gwamnoni suke ganin kamar su sun zama kamar misalin Fir'auna. Domin duk mutumin da yake mulki na demokradiyya na 'yanci ya kamata ya sani cewa mutane ne suka zaɓe shi. A lokacin da suka zaɓe shi, ko ya ba su sabulu da Indomi ko bai ba su ba, akwai kwangila tsakaninsu akan cewa idan ya gaza yin abin da suka sa shi za su yi masa magana. Don haka dole ne gwamnoni su sani akan cewa mutane ba bayinsu ba ne, kuma za su iya gaya musu gaskiya, za su iya gaya wa waɗanda suke aiki tare da su gaskiya, kuma dole su saurari jama'a. Idan mutum baya so a gaya masa gaskiya ko a gaya masa magana marar daɗi, to ya bar mulkin jama'a, ya bar dukiyar jama'a, ya bar amanan mutane, ya koma ya yi harkar gabansa. Saboda haka dole ne a tashi tsaye a kare 'yanci, domin 'yanci shine ka fito ka faɗi abin da yake cikin ranka ba tare da tsoro ba, ba tare da fargabar wani zai maka duka kamar yadda aka yi a wannan Gombe ɗin ba.
A sunana Ismaila Uba Misili, ni ne babban darakta na watsa labarai na gwamnatin jihar Gombe, ko in ce na gidan gwamnatin jihar Gombe. To lalle mun ga sanarwan, in fa mamaki ma abun ya ba mu da muka ga cikin gaggawa ba tare da wani bincike na me ya faru ba, kawai Amnesty ta fidda wannan sanarwa tata, wadda a ciki har tana ƙara kawo zargi akan gwamnatin jihar Gombe da ma mai girma gwamna. Maimakon ta dubi abin da ya faru, musamman ma tun da faɗa ne a ko in ce aiki ne wanda wani ya yi ba wai da yawun gwamnati ko kuma da yawun gwamna ba. To kaga ba yadda za a zo a ce kuma irin wannan ta faru ana kawo sunan gwamnati ko ana kawo sunan gwamna. Abin da Amnesty za ta yi watakila sai dai ta yi kira ta ce ta ga abu da ya faru, tana kira ga gwamnati da ta ɗau wani mataki akan wannan, to sai mu ce lallai ta yi daidai. Amma ta zo ta ce wai wannan abin da ya faru.
A'a, da sa hannun gwamnati ko da sa hannun gwamna ko makamanci haka. To shine abin da ya sa muka ji ba mu ji daɗi ba, kuma muka fidda a takardar mai da martani akan haka.
To honorable, kamar dukan da aka yi a fili kuma a bainar jama'a an ɗauki abin nan, shine suke buƙatar na a ɗauki mataki. Kamar wani mataki kuke shirin ɗauka a ɓangaren ku?
Eto kaga ai in ka duba kamar yadda su kansu Amnesty suka sanar da kuma yadda su al'umma ma duk suka shaida, wannan abu ne wanda ya shafi duka waɗanda suke cikin wannan gwamnati. Misali, wannan kaza an kansila ne mai maci, wannan kuma yana aiki a ƙarƙashin gwamnati a ofishin shugaban ma'aikata na gidan gwamnati. So kaga dukkansu 'yan abu ɗayan jam'iyya ɗaya ne, 'yan gida ɗaya ne. So duk matakin da gwamnati za ta ɗauka shine ta ɗau mataki irin na cikin gida tukuna, ta me ma ya faru ne tun farko har wannan abun zai ya faru. Kaga dole haka ne, duk inda aka ce 'ya'yanka suna faɗa, kai ne zaka ɗauko su tukuna, ba wai a'a ka ɗauki 'ya'yanka tukuna ka kai su hukuma ba tukuna, a'a ku zo ku me ya faru har ka zo ka warware abin da ya faru. To shine haka ake yi.
To game da zargin da suka yi na cewa wannan ya zama kamar abin da ke yawan faruwa a tsakanin gwamnatoci, ciki har da gwamnatin Gombe, inda ake cin zarafin masu suka, menene gaskiyar lamari?
To wannan dai mu kan ba shi da tushe balle makama, don ko in har suna da wannan zargin da sai su kawo hujjoji. Mu kan a Gombe kowa ya shaida mu a ko dukkan 'yan adawa da dukkan masu mabambantan ra'ayoyi suna gudanar da lamuransu ba tare da wata tsangwama daga wajen gwamnati ba. Wannan haka yake tafiya, haka gwamnatin Gombe take tafiyar da lamuranta, haka kuma mai girma gwamna ya ɗora mu a wannan turba. Kada a ci zarafin wani, kuma hakan ne yake faruwa. Kuma in ka je akwai dukkan ɗan adawa da kuma duk wanda yake gudanar da lamuransa a cikin Gombe zai gaya maka baya samun tsangwama, kuma yana gudanar da rayuwarsa da kuma harkokinsa na siyasa ko na tattalin arziki ko duk abin da yake ba tare da ya samu wani tsangwama ba. Lallai Gombe muna zaune lafiya da al'ummar mu, kuma babu wannan irin abubuwan da su Amnesty nan suke faɗa.
To kafin mu yi salama honorable, akwai wani mataki da aka riga aka ɗauka zuwa yanzu na ganin cewa an matsar da lamarin nan gaba domin shawo kansa?
Ai shi ne babban mataki na cikin gida. In ka zo ka in abu ya faru ka kira ka ce to menene ya faru. Saboda haka shine wannan matakin shine wanda aka ɗauka a ji menene ya faru har ta kai ga haka. To shine yanzu halin da ake ciki kenan. Kuma in Allah da nan ba da dama ba za ku ji sakamakon matakin da aka ɗauka, kuma na tabbata ku kanku za ku ji daɗin sakamakon matakin insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.